الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau 14 ko ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1441. Muna cikin wato Suratul Araf, muna kan ayata 158 za mu dora insha Allah. Kafin mu ci gaba, akwai tambaya wadda wasu sun hada da Allah a yi magana. Wato shine kamar wani faifayin bidiyo da yake yawo akan cewa idan an samu 15 ga watan Ramadan, rabinsa ya kai daren Juma'a, za a samu wani bala'i. Kuma bidiyon yana nan yana yawo a cikin mutane. A ni wanda aka turo mun ma wani mai mulki ne haka ya turo mun, ya ce da Allah yana son a taimaka a yi magana yaya abun yake. Kuma ina ga kamar da yake masu mulki yawanci suna tsoron mutuwa, amma na kunna abun na ji kamar muryar wata mata ne ma take magana a ciki, amma kamar bata san me take faɗa ba. Kuma sannan an ce akwai wani hadisi da yake nuni akan haka. To al'ummar musulmai dai khurafat da ƙarairayi ba za su rabu da su ba matuƙar sun sake annabi kuma sun kama wani abun da ba shi kenan ba. Dangane da wannan hadisin, watakila mu ma in mun yi bayani kuma a sake mana wata ƙaryar, ba abin da ba zai iya faruwa ba, tunda yanzu kamar zamani ne na ƙarya wanda ake ta yi a kan mutane, kuma gashi mutane suna tsoron wato mutuwa. Shi wancan hadisin da ake ta yadawa shine an ce an samo shi ne daga ɗan Mas'ud, kuma an ce annabi ya ce akwai wata tsawa da za ta afku a cikin Ramadan idan ya kasance 14 ya zo a daren Juma'a na watan Ramadan, za a samu wata irin tsawa. Sa'annan akwai abin da zai afku a watan Shawwal. Sa'annan kuma akwai abin da zai afku cikin wasu ƙabilu. Sannan za a samu zubar da jini a cikin watan Zulhijja. Shi ne aka tambayi manzo Allah akan wannan, ya ce tsawar ma idan ta zo za ta tada wanda yake bacci, kuma za ta zaunar da wanda yake tsaye, kuma a wannan shekarar za a samu girgizar ƙasa da yawan sanyi wanda za a samu. Ce idan akwai wani abu kuma kamar tauraruwa za ta faɗo, yanzu yana kusa ma wai da yadda maganar ta zo yana kusa. Idan kuka sallaci sallar alfijir, sallar asuba kenan ta wayewar Juma'a kenan ta gobe misali, a watan Ramadan a tsakiyarsa, to kowa ya ƙoƙari ya shige ɗakinsa. Sa'annan ku rufe ƙofofin ɗakin ku, ku rufe kuma kofunan ku, ku lulluɓu da mayafanku, ku rurrufe kunnuwanku. Kuna jin da yadda surkullen yake ba? Ku rurrufe kunnuwanku. Sannan idan kuka ji tsawar, to sai ku faɗi ku yi ma Allah sujjada.
Sannan sai ku rinka cewa subhanal quddus rabbunal quddus. Wanda duk ya aikata haka, ya ce subhanal quddus, ya ce rabbunal quddus, wanda ya aikata haka ya tsira, wanda kuma bai yi haka ba to zai mutu. Sannan tsawar idan ta zo za ta sa mutum 70,000 su kurumce, za ta sa kuma mutum 70,000 za su zama bebaye, sannan mutum 70,000 za su zamanto kurame. To, amma abin da ma ya kamata farko shi musulmi da ya tsorita da wannan magana yake ta surutai, yake ma jin tsoron wai juma'ar ta zo. Baka da gaskiya ne? In juma'ar ta zo ka mutu mana, wani abu ne ko ba dai wurin Allah ake zuwa ba? To ka tanadi gaskiya mana, me naka? To wannan shine yanzu kuma abin da aka dawo ake tsorata mutane da shi. To za mu faɗi maganganun malamai ne, ba maganganunmu ba, akan wannan hadisin. Wannan hadisin ya yi girmi kowa da yake sauraro na a yanzu. Wannan maganar da ake, wasu ba su taɓa jinsa ba ne watakila saboda ba a karatu, amma ya girme ni, ya girme ka, ya girmi malamin ka, ya girmi duk, tunda a rubuce aka samo shi. Sai dai malamai sun ce ba hadisin gaskiya ba ne, hadisi ne wanda aka samu haɗin gwiwa tsakanin Yahudawa suke tsoratar da al'umma. Shi yasa ma kake jin maganar sun fi kama da maganganun Yahudu. In kun ji tsawar, wai idan kun ji tsawon ku shiga gidaje, kun ji tsawar ku rufe ƙofofi, ku rufe kofunan ku, sa'an nan ku sa mayafanku, ku rufe kunnuwanku. To gaskiyar magana, abin da malamai suka ce akan wannan, malaman shari'a da masu malaman hadisai, kar ku raba mana hankali fa, malaman hadisai da malaman qur'ani da malaman sanin shari'ar Allah, abin da suka faɗi shine, kuma ma babbar matsalar shine yanzu an sake ma wani ya ma yi rubutu saboda ya ƙara tsoratar da mutane, sai ya sa sunan wani littafi mai sunansa Azaimud Duhur. Babu wannan littafin, ƙarya ne kawai ya ƙaga, ƙarya ya ƙago ya tura shi, babu shi littafin ma. Malamai sun yi bincike gaba ɗaya, babu shi, ba mawallafinsa. Amma sai ya alakanta wannan hadisin da ƙwayar corona a cikin rubutunsa. Wato mutane za su halaka akan wannan annoba in ba a yi a hankali ba, har imani sai an rasa. Shi ne abin da annabi yake cewa a cikin alkunuti: wala taj'al musibatana fi dinina, kada ka sanya musifar mu ta zamanto akan addinin mu kuma za ta kare. Ƙarya ma in an ɗauko ta da musifar da ta sai a jibga mu addini, wato za a halaka. Saboda yanzu so ake duk musifar ma da ta zo ana neman kamar a alakanta ta da wannan addinin, ba daidai ba ne. A dubi wato fatawar malamai na lajina ta ulama wanda suka yi fatawar da ta zama ta 39,614. Wannan hadisin sun yi magana a kansa, suka ce hadisi ne maudu'i, ƙarya aka yi wa annabi, ƙarya ce aka yi wa annabi, ba gaskiya ba ne. Abu na biyu suka ce hadisi ne munkar, wato ya kamata a ce kowane musulmi ma ya ce wannan hadisin ba haka take ba. Hadisi ne la yasihu, uku kenan, bai inganta ba. Sannan hadisi ne lam yurid bi sanadin maqbul, duk maqbul din da ake karɓa na sanad na hadisi bai da shi. Sannan abu na biyar, sai malaman suka ce yanzu Shekara bana 1400 da kusan 30 da wani abu Allah ya farlanta Ramadan, ba hijira ba. Don an farlanta Ramadan a shekarar hijira tana shekara 2. To idan ka ɗebe wato hijira zai zama kenan in ka ɗebe shekara 2 a cikin hijira 1439, ya ce duk waɗannan shekarun ba a taɓa samun Ramadan ɗin da ya zama 15 ba sai bana. Shine bana bala'i zai afku. Ko kun gane maganar? Duk shekara 1400 Allah bai taɓa sa Ramadan 14 ya zama Juma'a ba ko 15 ɗinsa, ba a taɓa samun wannan ba. Na suka ce ai abin nan a awamun adida, shekarun da ma da ba za su ƙididdigu ba an samu wannan. Me yasa duk ba a samu wancan tsawar ba sai bana da aka zo aka alakanta wannan abin da corona? Ya ce maƙaryata ne masu yawo da tsoratar da musulmai. Suka ce haramun ne tsoratar da musulmi, haramun ne. Sannan sai suka ce, malamai suka ce duk shekara 1000 da aka yi, an yi kenan fa wata 1149, wata kenan fa, wata 1139, duk ba a taɓa samun watan Ramadan ɗin da 15 ɗinsa ta zamanto ranar Juma'a ba sai a bana. Wani hankali zai yarda da shi? Su malaman suka ce a shekaru da dama ma an samu, shekaru da yawa. Ya ce mai hana wannan abun aukuwa sai bana zai auku? Ana tsoratar da musulmai, ana ba wa mutane tsoro. Abu na shida, hakamal hadisu bil wada'i wal kadhib. Suka ce hadisi ne wanda aka rataya ma annabi kuma ƙarya aka yi masa. Abu na bakwai, Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin littafinsa da ya yi fi babi zuhurin ayati fi shuhur, ya faɗa a ciki a wannan babin ya ambata, ya ce hadal hadis hadisul mawdu, ya ce ƙarya aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa zakara Ibn al-Qayyim, har yanzu Ibn al-Qayyim ya ambata a wani littafinsa da ake kira Al-Manarul Munif a shafinsa na 100 na 98, ya ce waɗannan ahadisun la tasihhu, hadisai ne waɗanda ba su inganta ba, ƙarya ce. Har ma da cewa in an yi wannan tsawar musulmai 70,000 za su suma, musulmai 70,000 za su kurumce, musulmai 70,000 kuma za su samu makanta ne ko menene. Albani ya yi magana kan wannan hadisin, ce hadal hadisi mawdu, ya ce ƙarya aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a cikin Mu'jamul Kabir, hadisi ne wanda bai inganta ba. Ya zo kuma a cikin Silsilatu Da'ifa a rakamin hadisi na wato 600, 6178. A ɗaya ɓangaren ya zo a kan lambar hadisi na dubu ɗari, dubu, wato 6179, ya ce hadisi ne maudu. Bin Baz rahimahullah ya faɗa a cikin wato fatawinsa, ya ce ya samu labari anna ba'd al-juhal, ya ce sashin jahilai, nashara hadithun makzub, suna yada hadisin ƙarya. Shi abin da ya fito ma ƙarare faɗa, ya ce ya samu labari sashin jahilan duniya suna yada hadisin ƙarya.
Hadisun makzub, ya ce hadisin ƙarya akan annabi. Sai ya ce wa qala hadisun la asasa lahu, hadisi ne wanda bai da asali, bai da tushe. Daga ƙarshe a cikin fatawinsa shi Bin Baz, Majmu'ul Fatawi na Bin Baz, a shafi na 339, mujalladinsa na 29, 26, ɗaya ɓangaren a shafinsa na 341, ya ce a azana Allah wa iyahum, Allah ka tsare mu har da masu yaɗawar su masu tuba su daina, min mudillatil fitan, daga cikin fitinar da take batar da mutane ta ƙarya, sai a batar da mutane. Ya ce wa min sharri du'a'il batil, du'atul batil, ya ce daga sharrin masu kira na ƙarya, maƙaryata, ya kira su da maƙaryata masu kira akan ƙarya. Saboda hadisi ne wanda aka yi shi da haɗin gwiwar Yahudu waɗanda suke cewa za su haɗu wato a Falastinu, a Babin da ake cewa Annabi Isa zai sauka, suka kago hadisin suka tura shi duniya. Kaji ƙaryar da aka yi. Ya ce Allah ya tsare mu daga sharrin masu da'awar ƙarya. Majmu'ul Fatawa. Sannan akwai littafin da ake kira Ad-Du'afa'ul Kabir, a juzu'insa na 3 shafi na 52, shi ma ya ƙaryata, ya ce wannan hadisin ba gaskiya ba ne. So amma asalin mutumin da ya fara ya yi rubutu aka samu wannan shine wani mutumi da ake kira Nu'aym ibn Hammad. A wata ruwa an ce Nu'aym ibn Muhammad. Kuma littafinsa ne da ya yi Kitabul Fitan, sunan littafin kenan, Kitabu Fitanin li Nu'aym ibn Hammad ko ibn Muhammad. A cikin littafin wanda malaman sunna ma gaba ɗaya sun yi kira kowa ya kaurace ma littafin gaba ɗaya. Littafin ma gaba ɗaya ba a son makarin a nazarinsa. Ciki ne aka ɗauko wannan maganar ake yaɗa ta. Wataƙila ban sani ba ko ku ni ma wani mai mulki ne ya tura mai kuma ya roƙe ni dan Allah ya ce a yi magana saboda mutane suna firgita suna tsorita, me ne gaskiyar abu? To ni dai ba ni da wani ra'ayi nawa, waɗannan manya-manyan malaman duniya marubuta su suka yi magana akan littafin, akan hadisan, ce wannan ba gaskiya ba ne. Saboda haka mutane ma su daina tsorita. Shi kan ma Bin Baz cewa ya duk wanda ya aika shi ya tuba ga Allah, duk wanda ya yada wannan abu to ya koma ya tuba ma Allah, don ya yi ma annabi ƙarya kuma ya yada ma annabi ƙarya. Amma a cikin na ji wani sauti yana cewa wai kada a yi wasa da abin da yake faɗi, har jan kunne yake. Mace ce ma nake jin take magana, kada a yi wasa, kada mutane su ɗauki magananta da wasa. Kenan suna tsammanin a daren yau ne abin zai faru, tun da gobe Juma'a ne. Shi ne malamai suka ce daren Alhamis da ya zo 14 ga watan Ramadan, ba su san iya adadin dararen ba a cikin wata 1140 da 39 watanni da suka wuce, ba su san ma adadin watannin da aka samu muwafaqar ranar Alhamis ya zama daren Juma'a 14 ga Ramadan. Ya ce ba su san iyakacin dararen ba, mai yasa musifar bata auku ba sai da aka alakanta abin da corona? Kai ka dubi yadda mutane suke da wannan shishigi ma malam. Haka dai ake ta nema, ana ta nema wa al'umma. Bakunan mun nan da kake gani, malam, madadin su zamanto su ta fatan alheri, babu, sai surutai, sai maganganun da ba su dace, sai ture-turen ƙarya. Allah ya tsare mu. Za mu ci gaba a cikin tafsirinmu na Suratul Araf, aya ta 158. Qul ya ayyuhan nasu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض.
Na'am.
لا إله إلا هو يحيي ويميت.
Na'am.
فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce, kul, ka ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum jami'an. Ana cikin maganar Annabi Musa, sai kuma kwatsam Allah ya sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce, ka ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum jami'an, wato ni manzon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya. Allazi lahu mulku samawati wal ard, wanda mulkin sammai da ƙasai suke gare shi, shine Allah. La ilaha illa huwa, babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah. Yuhyi wa yumitu, wato yana rayarwa shi Allah, wa yumitu, kuma yana kashewa. Fa aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah, annabiyul ummi, wato annabiyul ummi alladhi yu'minu billahi, wannan da yi imani da Allah, wa kalimatihi, da kuma kalmominsa. Wattabi'uhu la'allakum tahtaduna, sannan ku bi annabin sallallahu alaihi wa sallama, lalle ne za ku samu shiriya. Akwai hadisai da suka zo akan fassara wannan aya, kuma wasu ayoyi da suka zo akan wannan, wanda suke nuna annabi manzon Allah ne, kuma Allah ne ya turo shi kuma zuwa ga kafatan nashi gaba ɗayan mutanen duniya. يقول تعالى لنبيه ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم, Allah Maɗaukaki yana faɗa ga annabinsa sannan kuma manzansa shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce, Qul ya Muhammad, ka ce ya Muhammad, ka kiraye su ka ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Malai ce wa hadha kitabun lil ahmar wal aswad. Wannan kira ne wanda Allah ya kirayi mutane ga jajaye da kuma baƙaƙe. Wal arabi wal ajami, da larabawa da waɗanda suke ba larabawa ba, su ne annas. Ubangiji ya kiraye su gaba ɗaya, ya ce inni rasulullahi ilaikum jami'a, ni manzan Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya. Wato annabi ne na larabawa, kuma annabi ne na waɗanda ba larabawa ba, annabi ne na jajaye farare da waɗanda suke baƙaƙe, dukkan su Allah ya turo annabi zuwa gare su ne gaba ɗaya. Ai jami'ukum, dukkan ku gaba ɗaya. Wa hadha min sharafihi wa azmatihi, wannan yana nuna ɗaukakar annabi da girman annabi. Allah da ya tashi gaba ɗayan ƙabilun duniya ya turo shi zuwa gare su. Sauran annabawa zuwa ga yarensu ne kawai da ƙabilarsu da mutanensu, ko kuma ma tsukin wani gari. Amma annabi zuwa ga duk duniya ne gaba ɗaya. Nuna cewar annabin nan na duk duniya ne gaba ɗaya, da baƙinta da farinta, da balarabenta da wanda ba balarabe ba, yana nuna daraja ce da ɗaukaka irin ta annabi, wanda girman da Allah ya bashi sallallahu alaihi wasallam. Khataman nabiyyin, kuma shine cikamakin annabawa. Wa annahu mab'usun ila nasi kafa, kuma sa'an nan shi annabin an aiko shi ne zuwa ga mutane gaba ɗaya, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa a wata ayar. Wato wannan ayar za ta haɗu da waccan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ƙul, ka ce, Allahu shahidun baini wa bainakum, Allah shine mai shaida tsakanina da tsakaninku. Wa uhiya ilayya hadha alquran, an yi mun aika wahayi da wannan alqur'anin, li unzirakum bihi, in gargaɗe ku da shi ku larabawa, waman bala, da ma wanda duk alqur'anin ya kai gare shi. Saboda haka yanzu a faɗin duniya gaba ɗaya babu inda babu alqur'ani. Kaga alqur'ani ya kai ko ina. Kenan yana nuna duk wanda alqur'ani ya je gare shi, to kiran manzon Allah ya je gare shi kenan. Wani ya zo cikin suratul an'am. A wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, wa man yakfur bihi, Wanda duk ya kafirce da wannan alqur'ani, min al-ahzabi, daga cikin ƙungiyoyin duniya, fannaru mau'iduhu, wuta ita ce ma alƙawarantansa. Duk wanda ya kafirce daga cikin ƙungiyoyin duniya, a ƙungiyoyin na musulmai ne ko na kafirai ne, duk wanda ya fita yi ma annabi, ya ƙi ma annabi biyayya, ya kafirce, to wuta ita ce makomarsa. Wannan ya nuna kenan duk duniya ne Allah ya turo annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani yana nan cikin suratu Hudin alaihi salam. Allah ya faɗa a wata ayar yana cewa: qul lil ladzina utul kitaba wal ummiyina a aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma alayka al balagh. Ka gaya musu, lillazina utul kitaba, ka faɗa ga waɗannan da muka ba su littafi, wal ummiyina, da waɗanda suke jahilansu ba su iya rubutu da karatu ba, cikin Ahlul kitabi kenan, malamansu da waɗanda ba malamansu ba, a aslamtum, shin kun musulunta, kun miƙa wuya? Fa in aslamu, idan kun shirya kun musulunta, faqad ihtadaw, to kun shirya, wato waɗannan sun zamanto shiryayyu. Wa in tawallaw, idan kuka ba da baya, fa inna ma alaikal bala, abin da yake kanka to isar da sako. Wannan ma yana nuna annabin da Allah ya turo shi har zuwa ga Ahlul kitabi ne, ba larabawa ne kadai ba. Mala ya ce wal ayatu fi hadha kathira, ayoyi a wannan babi da suke nuna annabi manzon duk duniya ne gaba ɗaya, kuma manzo ne na kowace ma kabila, wato ayoyi da dama suna da yawa akan wannan babin. Kama annal ahadisa fi ka hadha, kamar yadda hadisai suke a wannan babin wanda suke nuna manzon Allah manzo ne na dukkan kabilun duniya, hadisan aksara min an tuhsar, sun fi ƙarfin ma da a ce za a ƙididdige su saboda yawansu ya kai. Wa ma'lumun, kai abu ne ma sananne, min dinin Islam, daga addinin musulunci, daruratun, wato abu ne sananne, sani ma na larura, annahu salawatullahi wa salamuhu alaihi rasulullahi ila nasi kullihim, cewa yadda ka san larurar ka ci abinci, haka ya zamanto larura cewa ma manzo kawai manzo ne na duk duniya gaba ɗaya. Wannan babu ja. Amma duk da haka malam zai koro wasu hadisai waɗanda suke tabbatar da wannan annabtar akan annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma cewa annabin na kowa ne. قال البخاري رحمه الله في تفسير هذه الآية، إمام البخاري يزود حديثي أفسر ونن آية ينجوا قال حدثنا عبد الله قال حدثنا سليمان بن عبد الرحمن، واتو بن عبد الرحمن، وموسى بن هارون قال قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا عبد الله بن العلاء بن زيد قال حدثنا بسرة بن عبيد الله قال حدثنا أبو إدريس الخولاني قال سمعت أبا درداء رضي الله عنه يقول، ya ce na ji wato Abu Darda'i yana cewa Allah ya da shi, kanat baina Abi Bakrin wa Umar radiyallahu anhuma muhawara, wata muhawara. Na jin da Hausa ma muhawara ake kira ko me ake nufi da ita da Hausa? Tattaunawa. Tattaunawa wani lokacin ba tattaunawa ba ce, wani lokacin takan zama tattaunawa, amma hiwar dai kamar munakasha ce da tattaunawa da neman dalili. Amma wani lokacin muhawara takan zama kamar musu ne da fada. Takan na akwai shawartawa daban, muhawara daban. Muhawara tana iya zamantowa tattaunawa, a wani lokaci kuma takan zamanto rigima ce a tsakanin mutum biyu. Domin wani lokacin zaka ji ana musu, wani yana zage-zage, kace na yake jin wata muhawara tana tashi ana. To kaga wannan fada ne ba tattaunawa bace. Za ta iya ɗaukar ma'anonin nan duka guda biyu. To kanat baina Abi Bakr wa Umar radiyallahu anhuma muhawara, wata muhawara ta kasance tsakanin Abubakar da Umar, manya kenan guda biyu. Fa aghdaba Abubakar Umara, sai Abubakar ya ba wa Umar haushi a cikin muhawara. Mana kenan abin da ya fito daga Abubakar ya ɓata ran wato Umar. An gane? Fansarafa Umaru, sai Umar ya juya kawai ya tafi, anhu, daga barin Abubakar, mughdaban, yana mai fushi.
Fattabahu Abubakar, sai Abubakar ya bi shi, yas'aluhu, yana tambayansa, an yastaghfira lahu, ya gafarta masa. Yana biyan sa, kai haƙuri ka yafe mu, saboda muhawarar ta yi zafi kuma ya samu fushi. Yace kai haƙuri ka yafe mun. Falam yaf'al, Umar bai saurari Abubakar ya ce ya yafe ba. Shi kuma Abubakar bai daina bin sa ba, yana cewa ka yafe. Hatta aglaqa babahu fi wajhihi, har aka iso gidan Umar yana ba shi haƙuri. Umar bai tsaya ya saurara ya yi haƙuri ba, har sai dai Umar ya turo ƙofar gidansa sai ya rufe akan idon Abubakar, ya rufe ƙofa, ya shiga gidansa, ya rabu da Abubakar ya tafi. Kun ga abu yayi ne, shine aglaqa babahu fi wajhihi, ya rufe kofarsa akan fiskarsa yana ba shi haƙuri. Wa aqbala Abubakar ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sai Abubakar ya dawo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Abu Darda, Abu Darda sai ya ce, fa qala Abu Darda, sai Abu Darda ya ce, wa nahnu indahu, mu muna nan ga Annabi lokacin da Abubakar ya dawo. An gane, bayan ya bi shi ya yafe masa, bai yafe ba, da ya tashi sai ya jiyo ya tafi wajen Annabi. Lokacin da ya zo wajen Annabi, shi Abu Darda ya ce, mu kuma muna nan indahu, nan ga Annabi, ya zo ya same mu a tare da Annabi. Kaga kenan zai iya ba da shaida shi Abu Darda ko? Yawwa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ya ga Abubakar a wani irin hali, sai ya ce ba su Abu Darda da suke kewaye da shi, sai ya ce, amma sahibukum hadha, amma wannan abokin naku yanzu Abubakar kenan, faqad ghamara. Ghamara ma'anarsa shine ghadaba wa haqada, wato yayi fushi kuma ya riƙe wani abu a zuciyarsa. Daga shigowarsa bai ce komai ba, Annabi ya gane haka. Yace wannan abokin naku ya fusata, akwai wanda ya fusata shi, domin ghadaba shine kamar fa'ala ne, fi'ilun ne musharaka, wato akwai wani abu da ya dame shi, akwai wani abu kuma da yake cikin zuciyarsa. Kala sai ce wa nadima Umar ala ma kana minhu. Sannan shi kuma Umar a can yana nadamar akan abin da yayi. Don ana bin ka ana cewa ka yafe ba, ka yafe ba, har ka rufe gida ka shiga. To shi ma kuma can yana can tasa damuwar ta ishe shi. So da ya tsaya ma ya karɓi uzuri kawai ya yafe, kaga da don wani lokacin sai kai wani abu da mutum, wala sai ka je ka kwanta sai damuwar ta ishe ka. Da ka yafe da ka kwanta ka huta. To amma yanzu tunda baka yafe ba, damuwar sai ta hana ka bacci. An gane? Shi ma sai ya samu na damuwa. Fa aqbala hatta sallama wa jalasa ila annabi. Shi ma sai gashi nan ya taho, ya zo yayi sallama, ya zo ya zauna a gaban Annabi. Wa qassa ala Rasulillah al khabara, ya ba da labari, wato shi Abubakar ya zauna ya fuskanci Annabi sai ya ba da labarin abin da ya faru. Wa qassa ala Rasulillah, ya kasa wannan kissa ga manzon Allah. Qala Abu Darda, sai Abu Darda ya ce, wa ghadiba Rasulullah, sai manzon Allah ya fushi. Wa ja'ala Abubakar yaqul, Abubakar kuma sai yana cewa, wallahi ya Rasulullah, la ana kuntu azlam, ni ne kamar wato ne abin da wato bai abin nan bai fusata, manzo Allah ya fusata a wannan. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, sai Annabi ya ce, hal antum tariku li sahibai, inni qultu ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Wannan shine mahallu shahidin kawai da muke nema, ba wacce kisar muke son mu kawo ba. Annabi ya ce musu, ai ni ya ku mutane, ni manzon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya. An gane? Ina shaida muku waɗannan abokan nawa guda biyu abin da ya faru da su a tsakaninsu. Wato Abubakar ya zo, abin da Abubakar ɗin nan ya faɗi shine gaskiya, Annabi ya gaskata shi akan wannan. Ya ce ba ni ne ba, in ji Annabi, ba ni ne na zo na cewa mutane, ya ku mutane, ni manzan Allah ne zuwa gare ku ba gaba ɗayan ku, ba ni ne na zo na gaya wa mutane haka ba. Sannan mutane suka iya buɗan baki suka ce kazzabta, ƙarya kake, kai ba manzan Allah ba ne. Wa kana Abubakar ya ce sadakta, Abubakar ne ya zo ya ce gaskiya ka faɗa, ya ce to yanzu ma gaskiya ya faɗa. Ko kun gane mahallin shahidin da yake magana? Saboda haka abin da ya faɗa gaskiya ne.
To mahal infarada bihi al-Bukhari, Bukhari shine kadai ke bantu da wannan lafazin. Ma'ana a nan abin da muke so a gane shine manzon Allah ya tara mutane Larabawa ya ce musu ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Larabawa suka ce wa annabi ƙarya yake. Abubakar ya fito ya ce sadakta. Don haka labarin da Abubakar ya ba da gaskiya ne. Hadisi na biyu akan wannan, wa qala al-imam Ahmad qala haddathana Abdus Samad qala haddathana Abdul Aziz ibn Muslim qala haddathana Yazid ibn Abi Ziyada عن مقسم عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من زن الله tsira da amincin Allah subbata gare shi yake cewa utitu khamsan, an bani abubuwa guda biyar, lam yu'tahunna nabiyyun qabli, ba a ba mu wani annabi ba kafin ni. Abubuwa biyar Allah ya bani wanda babu wani annabin da Allah ya tara masa waɗannan abubuwa. Wala aquluhu fakharan, ba ina faɗan wannan dan alfahari ba ne, ina faɗa ne dan Allah ya mun su. Shi yasa aka ce in Allah ya maka ni'ima ka faɗa to ba alfahari ba ne. Wa ma bi ni'mati rabbika fahaddis. Ko ya ce bu'istu ila nasi kafa, ɗaya kenan, an aike ni zuwa ga mutanen duk duniya gaba ɗaya. Domin muna fassara ayar ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an, manzon Allah manzo ne na duk duniya gaba ɗaya. Yace bu'istu ila nasi kafa, an aiko ni zuwa ga mutane gaba ɗaya, al-ahmar wal aswad, wato jajayensu da baƙaƙensu, fararensu da baƙaƙensu. Wannan kuma shine hadisi da ya zo yake fassara waccar ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Wani sirtu bir ru'b masirata shahr, ya ce an taimake ni an karfafe ni da tsoro tafiyar wata guda. Idan na sa gaba zan je garin kafirai yaƙi, tafiyar wata guda ake cusa musu tsoro, sai Allah ya ɗauki tsoro na ya je ya zuba musu. Yace ni kadai ne cikin annabawa Allah ya yi ma wannan kwarjininsa da abuna ɗinsa kawai, sai duk garin kafiran kowa sai ya cika da tsoro tun bai je ba. Yace wannan Allah ya mun shi, sauran annabawa ba a musu wannan ba. Wa uhillat liyal ghanaim, an halatta mun ganima, wanda in an yi yaƙi aka ci garin kafirai za a kwashe dukiyarsu da matansu da 'ya'yansu duk su zamanto ganima. Wannan ma ba a yi ma wani annabi ba sai ni. Walam tahillu li ahadin qabli, bata halatta ba ga wani annabi sai ni kafin ni. Wa ju'ila liyal ardu masjidan wa tahura, kuma an sa mun ƙasa ta zame masallaci a gare ni kuma tsarkakekkiya. Kun san dukkan annabawa da suka gabata sai mutum ya je inda aka gina don yin ibada, ibadarsa take iya yiwa. Kamar yanzu kai watakila kana tafiya kawai da sai kai fakin a cikin daji, kai fakin sai ka shimfiɗa da duma kai sallah. To lalle in a zamanin sauran annabawa ne da suka gabata baka isa kai hakan ba, don ba za a karɓi ibada ba sai ka isa inda aka gina don yin ibada. Ka san akwai wahala ko? To amma yanzu wannan an sauƙaƙa mana duka wannan. Wa utitu shafa'atan, wato an bani ceto ga dukka daga cikin al'ummata, aka jinkirta aka bani cetonta ga duk wanda bai hada Allah da wani ba, zan cece shi. Duk wanda ya mutu ba shirka zai fita, Allah zai, annabi zai tsamar da shi daga cikin wuta. Yace wannan an bani abubuwa guda biyar wanda ba a ba mu sauran annabawa ba. Isnaduhu jayyid. Hadisi na uku da yake nuna, ko na huɗu, wanda yake nuna ƙarfin aikowar annabi sallallahu alaihi wa sallama wato ga dukkan mutanen duniya gaba ɗaya. قال الإمام أحمد أيضا قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا بكر بن مضر عن ابن الهادي عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عام غزوة تبوك، شكرا da aka yi yaƙin Tabuka, annabi sallallahu alaihi wasallama qama min al-layli yusalli, ya tashi yana sallah da daddare. Fashtama'a wara'ahu rijalun min ashabihi yahrusunahu, sai jama'a suka tashi suka daga cikin sahabbansa, ya tashi yana sallah sai suka kewaye shi, tsaro kenan, suna gadin sa yana sallah, ba sallar suke bi ba, yahrusunahu gadi suke, saboda kada tunda a wajen yaki ne an tsare shi. Hatta idza salla, har lokacin da annabi ya salla, in sarafa ilaihim, sai ya juya ya kalle su, fa qala lahum, sai ya ce musu, Laqad utitu laylata khamsan, a wannan daren an bani abubuwa guda biyar. Ma utiya hunna ahadun qabli, ba a ba ma wani mutum ba kafin ni, ba wani annabi da aka bashi kafin ni. Amma ana, ya ce amma ni, fa ursiltu ila nasi kullihim amma, ya ce an aike ni ne zuwa ga mutane gaba ɗayan su. Wa kana man qabli, wanda kuma suka zama sun wuce kafin na zo, innama yursalu ila qaumi, kowane annabi an aike shi ne zuwa ga mutanensa kadai. Yace wa nusirtu alal aduwi birru'bi, an taimake ni da jin tsoro akan waɗanda suke kafirai, suna tsoro na. Walau kana baini wa bainahum masiratu shahrin, ya ce da zai kasance tsakanina da tsakaninsu tafiyar wata guda, lamuli minni ru'ban, da tsoron su sai ya cika kirajen su daga ni, wato tsoron su zai kama ni, a tsoro na zai kama su. Wa uhilla liyal ghanaim, wato ukluha, an halatta mun cin wato abin nan ganima. Wa kana man qabli, wanda suka kasance kafin ni sun kasance ba a ba, wato ba sa ci, an gane, amma ni an halatta mun ita. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an sa mun ƙasa ta zamanto masallaci kuma halal, wato tsarkakekkiya. Aina ma adrakatni salata ko salatu, duk inda sallah wato ta riske ni, tamassahatu wa sallaitu, sai in shafa ƙasa in yi taimama, in ba ruwa kuma in yi sallah. Wa kana man qabli, wanda suka zamanto kafin ni ba a ba su wannan damar ba. Innama kanu yusalluna fi bai'ihim wa kana'isihim, wato suna yin sallah ne a biya'un wa kana'is. Wal khamisa, abu na biyar, hiya ma hiya, ita ce kamar haka: qila li sal wa in kulla nabiyyin qad sa'ala. Wato Annabi sallallahu alaihi wa sallama an bashi ko dai roƙon ceto ko kuma dukkan abin da ya roƙa Allah Tabaraka wa ta'ala zai bashi, zai amsa masa. Wato dukkan annabawa an ba su daman su roƙi duk abin da za a ba su, amma tasa an jinkirta ta, shine zai roƙi ceton al'umma ranar tashin alkiyama, kuma za a bashi. Za a bashi wannan ceton ga dukkan liman shahida Allah ilaha illallah. Isnaduhu jayyid. Hadisi na biyar akan wannan, wakala aidan, har yanzu Ahmad ne sake faɗi, ruwaya uku kenan duk daga wajensa. Qala haddathana Muhammad ibn Ja'far qala haddathana Shu'ba an Abi Bishr an Sa'id ibn Jubair an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: Man sami'a bi min ummati aw yahudiyyun aw nasraniyyun falam yu'min bi lam yadkhulul janna. Yace wanda duk ya ji ni daga cikin al'ummata Larabawan nan, ko ba Yahudi ya ji ni ko ba Nasare, falam yu'min bi, bai yi imani da ni ba, lam yadkhulul janna, ba zai shiga aljanna ba. Hadisi na shida: wa hadha alhadith fi sahih Muslim min wajhin akhar an Abi Musa qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama: wallazi nafsi biyadihi la yasma'u bi rajulun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun thumma lam yu'minu bi illa dakhala an-nar. Yace babu wani da zai ji ni daga cikin wannan al'ummar, na rantse da wanda raina yake hannunsa, wani mutum ba zai ji ni ba a wannan al'ummar, ba Yahude ne shi ko ba Nasare ne, sa'an nan ya ƙi yin imani da ni, face sai ya shiga wuta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Hadisi na shida: qala al-imam Ahmad qala haddathana Hasan qala haddathana Ibnu Lahi'a قال حدثنا أبي يونس وهو سليم بن جبير عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: والذي نفسي بيده لا يسمع بي أحد من هذه الأمة يهودي أو نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار. تفرد به أحمد. Wannan hadisi duk da haka dai tafarrada bihi Ahmad, amma sahih.
Ingantaccen hadisi ya inganta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, na rantse da wanda raina ke hannunsa, wani ɗaya ba zai ji ni ba a cikin wannan al'ummar, ba Yahuda ne ko ba Nasare, sannan ya mutu bai yi imani da ni ba da abin da aka aiko ni da shi, face sai ya kasance daga cikin ‘yan wuta. Wannan ma yana nuna cewa annabin nan annabin dukkan duniya ne gaba ɗaya. Hadisi na takwas, wa qala al-imamu Ahmad, har yanzu daga Imamu Ahmad, qala haddathana Husayn ibn Muhammad qala haddathana Isra'ilu an Abi Ishaqa an Abi Burda an Abi Musa radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama utitu khamsan. Manzo Allah ya ce an bani abubuwa guda biyar. Bu'istu ila al-ahmar wal aswad, an aiko ni zuwa ga jajaye, farare da baƙaƙe. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran, an sanya mini ƙasa ta zamanto masallaci kuma ta zamanto tsarkakekkiya, zan yi taimama da ita. Wa uhillat liyal ghanaim, am halatta mun ganima. Wa lam tahillu liman kana qabli, bata halatta ba ga waɗanda suka kasance kafin ni. Wa nusirtu birru'bi shahran, wato Allah ya taimaka mun da saka tsoro a zukatan kafirai tsakanina da su wata guda ko tafiyar wata guda. Wa utitu shafa'ata, an bani ceto. Wato babu wani daga cikin annabawa illa wa qad sa'ala shafa'a, sai da ya roki a bashi ceton al'ummarsa, ba a bashi ba, sai ni aka ba. An gane? Ni an ajiye mun ceto na sai ranar tashin alkiyama. Summa ja'altuha liman mata min ummati lam yushrik billahi shay'a. Sa'annan wannan ceton na sanya ta ga wanda duk bai hada Allah da wani ba a cikin, wato da shirka a cikin wannan al'umma din, zai samu ceto na. Wa hadha aidan isnadun sahih. Wannan har yanzu isnadin sa ingantacce ne. Hadisi na ƙarshe, malai ce wa hadha alhadisu sabitun fi sahihaini aidan. Wannan hadisin ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, ya kuma tabbata cikin Sahihu Muslim. Min hadisi Jabir bin Abdullah qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, nusirtu bir-ru'b masirata shahrin, wa ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu as-salatu falyusalli. Duk inda ka samu kanka kawai kai sallah, illa wasu gurare da aka toge. An gane? Irin an ce kwata, wurin yankan abin nan, bola, banɗaki, saman Ka'aba, an ce mutum ya hau sama can sama da ita, to ina zai fuskanta? In ka hau sama haka babu yadda za ka fuskanta. So ba a yin sallah a wannan. Kada wani ya ji wannan kuma ya ɗauka to ai ana hawa sama a wajen ɗawafi, amma Ka'aba ake fuskanta, ba saman Ka'aba aka hau ba. A wai mun yi bayani saboda ka san wani zai iya zuwa ce to an ce ma ba za mu hau saman nan ba. Sannan ina tsoron mutane ne saboda wasu hankalinsu kullum a kife yake. In ka faɗi magana sai hankalinsa ya je ya ɗauko wani abu ba abin da kake nufi ba. Kuma matsalar ba zai tambaye ka ba, sai ya ci gaba da yarawa, ya ci gaba da yaɗa labarin kawai. Wa uhillat liyal ghanaim, an halatta mun ganima. Wa lam tahillu li ahadin qabli, bata halatta ba ga wani mutum kafin ni, ga wani annabi kafin ni. Wa utitu shafa'a, ya ce an bani ceto. Wa kana an-nabiyyu yub'asu ila qaumihi, wato kuma sannan annabawa sun kasance ana aika su ne zuwa ga mutanensu. Wa bu'istu ila nasi amma, ni an aike ni ne zuwa ga mutane gaba ɗaya. Wannan hadisin ya inganta. Fadin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum jami'a. Ayoyi sun fassara wannan ayar, sannan hadisai wajen guda 10 sun fassara waɗannan ayoyi akan aikan annabi aika ne na gaba gari gaba ɗaya. Yace inni rasulullahi ilaikum jami'a, ni manzon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya. Wa qawluhu allazi lahu mulku samawati wal ard, wato shi Allah shine wanda mulkin sammai da ƙasai yake gare shi.
Tasarrufi cikin sama da sarrafa sammai da tasarrufi cikin ƙasa da sarrafa ƙasai da abin da ke tsakaninsu duka na Allah ne. Saboda abin ya zama wato in ka tsaya tsam ya fi ƙarfin hankalin ɗan adam. Yanzu ko da daddare ka ɗaga kanka ka kalli taurari, ka san abin ya wuce abin nan. Kuma kowace tauraruwa kuma haske take, kuma kowace da inda Allah da hikimarsa ya ajiye ta cikin sama. Yanzu ko gidanka ne ya yawa, wani ɗakin in ba kana shigansa ba sai ka samu gulob ɗinsa ya mutu baka sani ba. Sai amma ga tauraruwa bata daina haske ba, kuma Allah yana kiwonta. Sannan ga mala'iku wanda wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san rundunar Ubangijinka sai shi. Waɗannan sammai guda bakwai. Sannan ka dubi ƙasa. Yanzu ko a iya ariyar gidanka idan za ka ɗebo ciyayi ka daddasa saboda kana son kallo, ba ka iya ƙididdiga su wannan ciyayin. Kai ko bishiyar gwaiba guda ɗaya da kake da ita a gidanka, in ta fitar da fure ba ka iya cewa ‘ya'ya kaza za ta haifar. Abin ya fi ƙarfinka. To shi yasa aka ce tasarrufin sammai da ƙasai na Allah ne. To me wannan tasarrufin shine ya aiko ni zuwa ga duk duniya gaba ɗayanta. Ba ka da ja sai imani. Allazi lahu mulku samawati wal ard. Sai ya ce la ilaha illa huwa, babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi wannan Allah ɗin guda ɗaya wanda ke da tasarrufin sammai da kuma ƙasai. Yuhyi wa yumitu, shi yake rayawa kuma shi yake kashewa. Babu wani mai iya rayawa, don baka san rai inda yake balle ka raya shi. Duk abin da kake na ba da magani, in kai likita ne kana dai da tsammani, amma haqiqatul al'amarin rai na Allah ne. Yasalunaka anir ruhu qul ruhu min amri rabbi, al'amarin Allah ne. Yuhyi, Allah shi yake rayawa, wa yumitu kuma shi yake kashewa. Wannan sifatullahi ta'ala, wannan sifa ce ta shi Allah Tabaraka wa ta'ala fi qaulihi rasulullah, wato wajen cewa da ya ce shi banzo ne na Allah. Ai innal ladhi arsalani, lalle wannan da ya aiko ni, huwa khaliqu kulli shay'in, shine mahaliccin komai, wa rabbihi kuma shine ubangijin komai, wa malikihi kuma shine mamallakin komai, ko wa rabbuhu khaliqu kulli shay'in, mahaliccin komai, wa rabbuhu ubangijinsa, wa malikuhu kuma mamallakinsa. Wallazi biyadihi mulku, wadda mulkin gaba ɗaya a hannunsa yake, wal ihya'u da rayarwa a hannunsa take, wal imatati da kuma kashewa, walahul hukum, hukunci nasa ne, ba na kowa ba ne, nasa ne inji Allah. Qauluhu sai ya ce fa aminu billah, kai ku yi imani fa da wannan Allah din, wa rasulihi nabiyil ummi, da annabin nan nasa annabiyul ummi, akhbarahum annahu rasulullahi ilayhi. Allah ne ba da labari da cewa manzan nan manzansa ne kuma ya aika shi ne zuwa gare su. Summa amarahum, sa'annan sai Allah ya umurci mutane bittiba'ihi, da su bi annabin, wal imanu bihi, da yin imani da annabin, annabiyul ummi allazi wato wa'idtum bihi wa bushirtum bihi, wannan annabin da aka yi muku alkawari, don ana magana da Bani Isra'ila ne, mutanen ragowar mutanen Annabi Musa. Wannan annabin da Allah ya yi muku alkawarinsa cikin Attaura, wa bushirtum bihi, ya muku albishir da shi cewa zai zo, ko fil kutubil mutaqaddima, a cikin littattafan da suka gabata. Fa innahu man'utun bidhalika, domin annabi an kamanta shi da haka fi kutubihim, a cikin littafin su. Wali hadha qala, dan haka Allah ya ce annabiyul ummi alladhi yu'minu billah, annabin da yayi imani da Allah, wa kalimatihi, da kalmominsa, ay yusaddiqu qawluhu amalu, wato shi annabin aikinsa yana gaskata maganganunsa, ba faɗa yake kawai baya aikatawa ba. Wa huwa yu'minu bima unzila ilayhi min rabbih, kuma yayi imani da abin da aka saukar a gare shi daga wajen ubangijinsa. Wattabi'uhu, ya bi Allah, ay islaku tariqahu, ku shiga hanyarsa, ku bi shi. Waqtafu atharahu, ku bi gurabensa da ya taka, duk inda annabi ya bi ku bi, ku bi ku bi kuma inda ya aikin da yayi. La'allakum tahtaduna, lalle za a shiryar da ku zuwa kan siradi, hanya madaidaiciya a wannan rayuwa da kuma hanya madaidaiciya wato na siradin da za ku hau zuwa aljanna gobe kiyama. Nan ya kamata mu aje, sai haɗuwa ta gaba insha Allah kuma dora akan wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Duk da abin da aka yi na Bani Isra'ila nan, Allah ya ce cikin al'ummar Musa akwai shiryayyu. Saboda haka za a yi bayani, akwai shiryayyu, ba duk ne suka taru suka zamanto yadda aka zaman nan ba.
Wanda suke son sai sun ga Allah, tsawa ta kashe su, ba dukkan su ba. So darasin mu na gaba insha Allah za mu dora kan wannan. Yanzu kam za mu aje a nan, kuma muna addu'a tare da tawassuli da ayyukan mu nagartattu ga Ubangiji, Allah ya yaye mana wannan annobar. Muna roƙon Allah ya sauƙaƙa mana ita. Kuma muna addu'a ga dukkan mutanen da suke cikin kunci, Allah ya ba su sauƙi. Dukkan waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Dukkan masu lafiya, Allah ka ƙara musu lafiya. Waɗanda suke da saɓani, Allah ka daidaita. Ya Allah, ka buɗe mana albarkar sama da kuma ta ƙasa. Ubangiji, ka amsa mana waɗannan addu'o'i ya Allah. Ka ji addu'o'inmu ya Allah, ka amsa mana. Allah, dukkan matsaloli ka kawar da su. Allah, ka yaye mana, ka karɓi ibadar mu da muke aikatawa. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.